Sallah ta dan zazo ba mu da ragon layya.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu dai, kamar yadda kuke kallon mu, za ku gan mu da wato a yau da mu da ƙato mai ƙarfi, ko kuma in ce kafin in ce komai, a zan bari dai ya ɗan yi mana jawabi da bakinsa masu saurare su ji, wanda a baya dai shi ma ya ɗan ba da gudunmawa a kan harkar wannan wasan dambe, kuma ya yi dambe da manya-manyan 'yan dambe wayanda aka san su a baya. Amma kafin in ce komai, za mu ɗan ji ɗan takaitaccen tarihinsa, saboda mun ji gashi ma kiran sallah ake yi don mu samu mu je mu sallah. Ƙato mai ƙarfi, muna so masu saurare su kaɗan yi musu takaitaccen bayani inda aka haife ka da inda ka taso.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ni ne dai Ƙato Mai Ƙarfi da kowa da sani dai a gurin dambe. Kuma ni ɗan Kano ne, ɗan asalin cikin Fage.
Eh, a Brigade aka haife ka? A Brigade ko Fage?
A cikin Fage aka haife ni, nan layin Malam Mataka.
To kafin mu ɗora, wai ya aka yi ma ka samu wannan ƙato mai ƙarfin?
Wallahi
Kuma mun ganka ƙarami yanzu.
Eh, a lokacin ai ina ji da kaina ne kuma ka san su 'yan dambe na da ba sa barin mutum a banza.
Gaskiya ne.
In kana dambe ana bibiyar ka, nan a tafka ma asiri, nan a buga ma guba, ko dole ne ma ka rage. Ya zamto ba a kashi 10 ba wani abu a jikinka.
Gaskiya ne.
To amma yanzu ma duk da haka ana kira na Ƙato Mai Ƙarfi, amma akwai ƙarfin. Sai dai ƙaton ne babu. Duk wanda ya Yawwa, Amma yanzu da ƙarfin, ko da wa ma karawa ake yi.
Babu katon har yanzu kana ganin da ƙarfin a jiki. To Ƙato, a baya mun ga kayi damba da yawa, kuma kayi damba da jarumai sosai, mun sani a tarihi, muna da hotuna, muna da bidiyo wanda kai damba. Gashi kuma duk jaruman wasu sun daina damba, wasu sun mutu, kai kuma har yanzu baka daina damba ba. Me kamanta a damba ne wanda har yanzu kake so zaka ɗauko shi?
Eh wallahi, kawai dai damba ne dai lokaci ɗaya in ya tasan ma, da yake shi damba kaman gidan rawa ne ko kuma wani soyayya ne, tunda in abu ya kama ka baya fita a cikin ka sai a hankali.
Eh, to yanzu
Amma ni Allah ma ya didire na ji daɗi ma banna a damban kawai. Amma sauran wayansu da suka yi shirkar su, suka yi sauransu, wayansu sun mutu, wayansu kuma suna nan da ransu ba ma sa iya yi, wayansu ga su nan damban ma amma ya fi ƙarfin su. Amma mu yanzu ko da ko yanzu aka haife ka ce Ƙato Mai Ƙarfi ɗaure, zan ɗaure kuma zan kwaci kaina.
To mun ga Ƙato yanzu dai daga an nana ma hannu za mu ga kana layi a fili, saboda irin makaman da ka ɗauka a da har yanzu ba su sake ka ba, suna jikinka. Kuma mun ga cewa yanzu ga yara matasa sun taso wanda suke da ƙarfi suke yin wannan dambe, kuma daga an abin nan kuma gashi ka yanzu kana da zuciya kai damban. Yaya kake ganin karan ku da yara yanzu matasa?
A to wannan ai testing ne. Kowa wanda gana ya da kan ya layi, lamani nake bashi. Saboda ni dama dambe na ai sai na ba da lamani. Duk yaro dan shekara 5, 6, in baka bashi lamani ba za ka iya buge shi ba.
To Ƙato Mai Ƙarfi, kuma ka manta baka faɗa mana ba, ba are ne kai ko guran maɗa?
A ni ai bakin bakudi ne.
Eh to ai mai saurare ne ke so ya sani, kuma sannan mutum nawa ne ka samu nasarar hallakawa a duniyar dambe?
A duniyar dambe Gaskiya a manyan 'yan dambe ma suna da yawa, kamar irin su Ali Kwarin Ganuwa, Sanin Gidan Ɗan Kanda na Bacirawa, Shehu Mai Rubdugu, Shagon Sha'ibu, Shagon Ƙaramar Hukuma, sauransu, duk ba wanda bai yi karo da shi ba.
Wanda duniya suke ganin sa a yanzu.
Kuma ba wanda kuma ɓangaren Gurma da irin su Sangon Umaru Murgari, Ali Fada, Ɗan Gera, Alin Ɗan Gera, su sauransu dai, ga su nan dai, su Cindo, duk ba wanda ban tsallaka ba. Don haka ni ba ma na ko yanzu ne dan ba da yaro ya buge ni sai dai ya rama mai kakan shi, ba wai ma baban shi ba, sai dai rama kakan shi.
To za ka iya tunano mana damben da kai ka sha bakar wahala a cikinta, wanda tsofaffin 'yan kallon dambe yanzu za su kalle ka kuma za su ji ka? Wani dambe ne za ka lissafa musu, kuma a wani gari ne, kuma da wani ɗan dambe ne ka sha bakar wahala a cikin wannan damben?
Eh, gaskiya akwai damben da na sha wahala a Jamus, kamar dambe na da wani ana ce mai Bahagon Maru a Lagos. Mun yi damba da shi, na buge shi, amma tunda na buge shi, in muka zo muka yi damba da shi, yin ya kwana 3 ma bani da lafiya.
Saboda baƙin damba muke yi, da yake lokacin ba a janyewa, kawai ka zaburo in zaburo ne. In ka zaburo na zaburo, in ma kana janyewa za a ce matsoraci ne, ba a damba da kai. Ba irin na yanzu ba da zan tabin ka ina naushi, kana tsalle tsalle, kana yi nan kana yi nan. To lokacin muka taso muna wahala da shi, mu yi wahala da shi, amma yanzu kaga shi da yake jikin shi ya mai gautsi ne, hannun shi ma fita yake, dole ya bar dambe. Kuma ga shayi yanzu ni ina yi.
To saƙon da zaka tura wa masoyanka na duniya gaba ɗaya da suke kallon ka, wani na cin cewa to da mun ga damben Ƙato Mai Ƙarfi, to kuma yanzu Ƙato Mai Ƙarfi na duniya, gashi an samu nasarar hira da kai tsakanin Afirka Dambe TV da kuma Musbahu Kano. Wani kira zaka yi wa masoyanka wanda suke kallon ka a faɗin duniya a yanzu?
Ni dai masoyana ina ƙara ba ku haƙuri da har yanzu ban bar dambe ba, kuma ina dab da bari in Allah da ina so in bar dambe. In Allah ka san shi sana'a in kana yin ta, Allah ɗora ka akan sana'a ka din yan uwana da sauransu masoyana ina so su taya ni addu'a, su zaɓa su yi min roƙon Allah ya canja min mafi alheri a game da ni.
To yanzu To Ƙato Mai Ƙarfi, bayan dambe kana yin wata sana'a ne?
ma in bari. Eh, gaskiya ni yanzu ba na wani sana'a sai dai damba kawai. Sai dai makaranta, in na je makaranta ina dan zuwa makaranta in ta gaba da sakandare.
Eh, to yanzu Ƙato Mai Ƙarfi, misali mun ga cewa a baya yanda kake da ɗan zarci kuma a ta dukan ka ki faɗuwa. Yanzu mun ga cewar da in ka shigo, kamar magana da nema a baya, ko ya aka taba ka sai muga kana leto a cikin fili. Kana ganin ƙarfin ya ƙare ne da ana Ƙato Mai Ƙarfi ko ya?
Ana nemo fansa ne. Ai kowa ya layayi ya gyara balas. Ai ni ba na duk wanda ya rabka min naushi. Ba ka gani ina ba da lamani.
Kana ba da lamuni. To amma kuma a ƙarshe mun ga cewa akwai dan manku da kuka yi da Shamsu Dan Zaki a nan, kun yi ragas ta kai biyar.
Ko da
Sai ya nana ma naushi sai muga ka rungume shi. Kun je kun waɗi. To wai aka kake rungume shi?
Saboda ya kwas ɗin ba ɗaya ba ne. A gaban shi na buge Emi fa. Yana kuka a Legas. Bare shi ma na buge shi. Ai dole kowa ya faɗa da masa ai ya duba jikin shi.
Ya duba jikinsa.
Shi kansa da aka yi aka yi aka yi. Shi ma ya san ba wai naushi na ne na faɗi ba. Kawai da zalama ce, saboda na ga yaro ne ƙarami, ba za ni ci mai ci kwana kuma wannan kwaɗi kawai ya bani guri na je na dafa.
To ai mun ga da yadda ke ka kata ba za ka faɗi, da yake kai ka nuna masa tsohon ɗan dan ba ne, da ka faɗi kai kaɗai sai ka rungume shi ku haɗa tare.
Eh, ai wannan in ko shi ba shi da kwalo da ya zai yi haka. Amma wannan
Ita ma dabara ce?
A'a, ba dabara ce, ba dabara ba. Saboda ni ai farkon ya kwatso ni. Na farko dai kwatso ni yayi. Ni ma na ga na yi lu na gan shi a gaba na. Dan tafi faɗi ni dai ai gwaran can.
A ai mutuwa kaka.
Eh, kuma ragas uku aka yi.
Eh, ragas uku aka
Kuma na biyu ni ma na kwatso shi. Ina kwatso shi sai ka ya rungume. In yana rungume ni ma nake neman tafiya ƙasa. Sai na ƙara ta kuma shi muka je ƙasa.
To yanzu Ƙato, me fatan ka a ƙarshe?
Fata na dai da nake na ƙarshe, ina burin in Allah yadda zan bar damben nan, nima in nemi wata sana'ar. Kuma ina kira da duk wanda yake ji na wani taimako in dai zai dan min, Allah ya taimaka mana mu ma mu ci gaba da barin damben nan, mutum ya je ya sana'a shi.
To yanzu misali Ƙato, kana da lambar waya?
Ina da lamba waya.
To za ka iya karanto mana ita?
Eh.
To karanto mana lambar ka.
090 35 46 57 55.
090 35 46 57 55.
To da Hausa.
090 5 35 46 57 55.
Ana buga za a same ka.
Biyar biyar.
In Allah yarda.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo dai, kun ji mu da wato Ƙato Mai Ƙarfi wanda a da yi dambe kuma shi ma ya ba da gudunmawa, ya yi dambe kamar da su irin sun murgayi Dogon Sani su duk dai ga sanan da yawa wanda ya yi. Kuma gashi yanzu duk abokanan damben nasu wasu sun mutu, wasu kuma suna raye amma sun daina. Shi kuma Ƙato ya ce har yanzu dai akwai mantuwar da ya yi. To mantuwar nan dai muna nan muna bibiyarsa sai mun ga ya zo ɗauki wannan mantuwar tasa a filin gidan dambe wacce ya manta. To amma dai yan uwa ne muku fatan cewa yana so.
So zai bar dambe, to yan uwa dai duk sun ji lambarsa, kowa da kowa da mai niyyar taimakawa Ƙato ya iya kiransa ta waya, ya iya taimaka masa da abin da zai taimaka masa. Wato a ƙarshe dai ni ne naku Musbahu Kano YouTube, da ni da African Dambe, wato Jamash, kamar yadda kuke kallo a wannan guri muka tattauna da Ƙato mai ƙarfi. Ƙato, mun gode.